There is some clip video that went viral on social media about the Japanese millionaire spent 2.7 million to become a realistic dog. A Japanese man has spent 2.7 million to fulfill his dream of becoming a realistic dog through body modification, silicone ears, custom tail, and a diet of dog food. He said he's finally living his true self. Please let us watch some videos that went viral on social media. Let us watch all the video. Please, before we proceed, welcome to our channel, that is Gido 24 TV. Please don't forget to subscribe and hit the button bell. A 26 years old Japanese millionaire named Jaso or Jason spent an astonishing 2.7 million transforming himself into what he described as a realistic dog. According to the circulating report, the transformation involved extensive prosthetic body modifications, tattoos, and a complete physical makeover designed to resemble a canine as closely as possible. The story further claims that after the transformation was completed, Jason chose to abandon walking upright and begin living almost entirely on all fours. Reports say he committed himself to behaving like a dog in daily life, including the way he moves, eats, and interacts with his surroundings. The unusual claim has sparked widespread debate across social media, with some people expressing fascination, others disbelief, and many questioning how much of the story is accurate. Whether viewed as an extreme form of self-expression or simply an internet sensation, the story has become one of the most talked about viral transformation story online. Is this a real or some people believe it is real, but some people did not believe it. Halin da ake ciki, tabbas a wannan lokuta da ake ciki na lokuta na zamani, akan iya ƙirƙiro bidiyoyi da dama, sannan kuma labaran irin abubuwan al'ajabi da dama sukan yawan wakana a kafafen sada zumunta, musamman ma ga irin yadda mutane suke yunƙuri ko kuma su ga sun cika bukatunsu ko kuma burikansu. Wannan labarin mutumin da aka ce asalinsa ɗan ƙasar Japanese ne, wato can Japan, wadda ake kira da suna Jaso, wasu kuma su ce Jason, wanda aka ce ya kashe kuɗi na dalar Amurka, wanda kimanin kuɗin ya kai dala miliyan 2 da dala 700,000 kawai domin ya ga ya canza halittarsa ya koma izuwa abin da ya fi so a rayuwarsa, wato izuwa kare. Kuma hakan ya faru kamar yadda bidiyoyin suka fara yawo a kafafen sada zumunta, inda wasu suka aminta tare kuma da gazgatawa, inda kuma wasu kwata-kwata ba su aminta ba. Wasu da dama suna yaba wa Jason, wasu kuma suna ganin cewa kamar wannan ai rashin hankali ne, mutum a ce yana da kuɗi ya mai da kansa zuwa wata halitta ta dabba. Sai dai wasu kuma suna magana ma akan cewa ai ba ma mai kuɗi ba ne. Wanda har yanzu dai akwai labarai kala-kala da kuma rahotanni kala-kala da suke ta spreading across the social media a kansa. Akwai maganganu daban-daban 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 da suke yawo a kafafen sada zumunta akan shi wannan mutumin da ya canza halitta. Shi dai asalin wannan mutum ya kasance mutum ne wanda ke da kimanin shekaru 26, kuma asalinsa ɗan ƙasar ta Japan ne, wato can Japanese, wanda ya kashe kuɗaɗe maƙudai na dalar Amurka domin ya ga ya canza siffarsa, ma'ana domin ya ga ya canza halittarsa daga na ɗan adam, daga bil'adama ya koma zuwa halittar dabba, wato shine ya zaɓi ya koma halittar kare. Wanda hakan ne dai ya sa bidiyon ya janyo cece-kuce, saboda kwata-kwata ya mai da kansa completely yadda dabbobi suke, musamman ma kare, kama daga cin abincinsa, irin yadda yake tafiya da kuma yanayin jikinsa da dai abubuwa da dama. Kamar yadda wata kamfani suka ɗauki nauyin yi masa wa'innan ayyuka, ma'ana shi ya biya kuɗaɗe, su kuma suka zantar masa da ayyukan da yake buƙata a yi masa. Wanda tabbas wasu suna jinjina ma wannan ƙoƙari da kamfanin ya yi akan irin yadda ya iya canza halittar ɗan adam ya koma zuwa halittar dabba. To amma sai dai kuma har yanzu dai babu wani sahihancin magana akan gaskiyar wannan al'amari, inda wasu da dama ma suke ganin kawai kamar ƙirƙira ce. Wasu kuma sun yi imani da kan cewa eh, tabbas da gaske abin ya faru. To.
Sai dai kuma a wasu kafafen sada zumunta suna bayyanawa kan cewa ai kwata-kwata ma rahoton ma babu shi. Wasu kuma suna bayyana kan cewa ai tsohon labari ne aka kirkira, aka kwaikwaya, aka mai da shi zuwa na fasahar zamani. Domin kun san a yanzu a wannan zamani da ake ciki babu irin abubuwan da ba a iya kirkira domin a ga an canza masa fasali. Sannan kuma haka zalika dai akwai irin mysterious labarai da ke faruwa daban-daban daban. Akwai irin abubuwa na al'ajabi da suke faruwa, wasu kuma suke son su ga sun cika burukansu. Akwai irin wannan mutane wanda zaka samu mutum wani jinsi ne yana so ya ga ya koma wani jinsi, ko kuma ga mutum jinsin namiji ne ya ce yana son ya koma jinsin mace, ko kuma ga mutum ɗan adam ne ya ce yana son ya koma jinsin dabbobi. Wato yana son ya yi transforming na kansa zuwa animals, ko kuma ya samu wata dabba ya ce yana son ya ga yana kamanceceniya da ita. To wai shin me yake jawo hakan? Wasu suna alakanta hakan da akan cewa soyayya ce take jawo kaga mutum ya canza siffarsa, saboda yana sha'awar wancan siffar, shi yasa yake son ya ga shi ma ya ga ya canza halittarsa, ya ga ya koma wancan siffar. Inda kuma wasu na ganin cewa wasu kuma suna aikata hakan ne kawai domin saboda su yi suna a kafafen sada zumunta, domin su jawo hankalin al'umma, domin a san su, a ci gaba da maganganu a kansu. Saboda a yau idan mutum ya canza halittarsa, dole kafafen sada zumunta za su ta watsa labaran, za ta watsa bidiyoyi da hotuna, wanda kuma hakan zai iya jawo hankalin dubbanni da kuma miliyoyin al'umma zuwa gare shi, wanda shi kuma kawai wannan shine burinsa, ya ga ya za ya ga calling attention ɗin mutane su koma su zuwa kansa, yadda zai koma yana jan hankalin mutane, ma'ana a ta maganganunsa a kafafen sada zumunta na wasu lokuta. Domin idan aka yi duba da irin abin da Jason ya yi inda ya mai da kansa zuwa kare, kun ga kenan ai dole zai ja hankalin al'umma, kamar yadda a yanzu a halin da ake ciki yake jawo hankalin al'umma. Mutane da dama suke ta searching labaran, wasu suka gazgata, wasu kuma suke yabawa, inda kuma wasu ba su ma yarda da labarin ba, wasu kuma suna ganin kamar ƙirƙira ce. Kun ga kuma menene, ai an jawo hankalin jama'a. To haka wasu suke so, wasu kuma ƙauna ce, soyayya ce da ƙauna da suke yi wa abin, sai ga suna buƙatar su ga sun canza halittarsu daga yadda suke, su canza halittarsu su ga sun koma wata halitta daban. Saboda me? Saboda irin ƙaunar da suke yi ma wancan jinsin, ko kuma irin ƙaunar da suke yi ma wannan halittar. Wala halittar dabba ce, ko kuma wala halittar mutum ne ta wani ɓangare daban, ko kuma wata halitta ne daban. Tunda dama daga halittun mutane a wanda suke da rai, dama halittun mutane ne, sai kuma halittun dabbobi, tunda su jinsin aljanu ba ganin su ake yi ba. Amma wasu da dama sukan iya canza kamanninsu, kaga ya koma irin siffan jinsin mutanen aljanu, kaga ya koma jinsin aljanu. Za a ga mutum ne bil'adama, amma sai ga ya canza halittarsa domin kawai ya ga ya yi tafi viral, ya jawo hankalin mutane a kafafen sada zumunta. Kowa da irin nashi dalilan da ya sa mutane da dama da suke aiwatar da irin waɗannan abubuwa domin su ga sun janyo hankalin al'umma, domin su ga ana ta maganganu a kansu. Wasu kuma suna son su aiwatar da hakan ne domin su ga sun shiga cikin tarihi, ko kuma su shiga cikin wani record na wani kundi na wanda ake ji da shi a duniya. Kusan kowane ɗan adam ana halitta, Allah yana halittarsa ce, Allah yana halittar kowane ɗan adam da irin nashi burukan, da kuma irin nashi tunanin, da kuma irin nashi abin da yake ganin cewa eh fa tabbas abin yana ganin kamar abin shine daidai. Yayin da kuma wasu suke ganin cewa idan mutum ya canza halittarsa, wasu za ga suna kushewa, suna ganin cewa kamar ba daidai ba ne. Wasu kuma za ga suna yabo, suna jinjinawa. Domin fa duk abin da za ka yi yanzu a halin da ake ciki, duk abin da za ka yi a wannan gidan duniya, dole za ka samu waɗanda za su ringa yabon ka, kuma kazalika dole za ka samu waɗanda za su ringa kushe ka. Shi yasa ga duk abin da za ka yi a gidan duniya, dole sai ka samu masu goyon bayan ka, masu ra'ayin abin da ka yi. Dole kuma za ka samu wanda kwata-kwata su za su da ganin kamar abin da ka yi kamar bai dace ba, ko rashin hankali ne, ko kuma wani abu makamancin haka. Saboda to su haka Allah ya yi mutane, mutane sun kasu ne daban-daban daban-daban daban-daban. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da samun labarai.